30.
Da nawa?
Daidai.
To, 30 daidai. Ina kake da zama?
Makwalla.
Makwalla, wace ƙaramar hukuma?
Ɗanja.
Danja. To, ya ka a hannun rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina, ko za ka iya gaya wa masu kallon mu da sauraron mu me dalilin haka?
Abin da ka faɗa haka ne gaskiya.
Eh, to yi mana bayani mu ji, ka san Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita.
Ni na yarda da abin da ka faɗa.
A'a, ban ce kana bayani me ya faru.
Eh?
To ana zargin ka da hannu a kashe wani yaro mai kimanin Ina zuwa.
Na yarda. Na yarda.
Ana zargin ka da hannu a kashe wani yaro mai kimanin shekaru 5 wanda ya kasance yaron maƙocinka ne, kuma a bisa ga bincike bayanan da ka bayar ya nuna cewa kusan da kake karatun almajiranci kusan kai ma a wannan gida ka taso. To Kai yaron gidan ne.
Ni yaron gidan.
To me ya faru, yaya hakan ta faru?
Na aikata.
Ka aikata abin da ka aikata, ka kashe wannan yaro.
Kuskure da ganganci.
Yaya aka yi, me ya faru?
Eh?
Me ya faru, yaya aka yi kai wannan kuskure a
Na kama shi a masallaci, na gangara da shi can hayin rafi, na yanka shi, na jefa rijiya.
A yaushe kenan kai wannan aiki?
Gaskiya ban riƙe ranar.
To a bisa ga bincike ya bayyana cewa a shekarar da ta gabata ne ta 2024.
Eh.
To kuma sannan ka yi bayani cewa ka yi yunƙurin sa ma gidan mahaifin yaron Sau biyu.
Kwara biyu, sau biyu ba.
To bisa ga wani dalili?
Gaskiya ba laifin fari ba na baƙi.
To me alaƙar ka da shi wannan baban wannan yaro?
Ni yaro ne a gidan, kuma shi ɗan uwana ne.
Ɗan uwanka?
Eh.
Kamar yaya
A can ƙauyen da muke.
Eh.
Maƙotan mu.
Maƙotan ku.
Eh. Kamar matsayin yaya yake a wajen.
To bayan ka aikata wannan ba ka ji wata nadama ba?
Tsakani da Allah ban ji daɗi ba. Don abin da ya sa ma kullum in ma aran ma zai je ya kwanta, ina ganin ina yin kuka tsakanin da Allah duk in zan kwanta.
Shi baban yaron ne aka
A'a.
Waye?
Magaji, Malam Magaji.
To kana da wani kira ko da Kana da wani kira da za ka yi ga masu irin wannan zuciya ta Eh.
Eh? Ni tsakanin da Allah na tuba, duk kuma mai irin wannan Allah ya ba shi ikon tuba da niyyar ba zai ƙara.
To.
Yaro ya kamata a ce.